Har zuwa daidai inda Allah yake cewa Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Shi tsuntsun alhuda-huda yake bawa Annabi Sulaiman labari cewa na je na tarar da mutane da shedan ya hana su su yi wa Allah bauta, wanda yake fitar da dukkan wani abu ɓoyayye a cikin sammai da ƙasai, tabaraka wa ta'ala, kuma shi ne ya san abin da mutane ke ɓoyewa, shi ya san abin da mutane ke bayyanawa. Ba sa bauta masa sai dai su bauta wa rana. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Yace Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangiji, ba abun bautawa da cancanta da dacewa sai shi kadai. Rabbul arshi, ubangijin al'arshi, al'azimi mai girma. Ai huwa al-mad'u wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah shine abun kira, Allah shine abun roƙo. Idan kana neman taimako ka nemi Allah ya baka. Idan zaka roƙa ka roƙi Allah shi shi kadai. Idan kana neman agaji ka nemi Allah ya agaza maka, ya tallafa maka. Duk abin da kake nema shine al-mad'u, shine Allahu la ilaha illa huwa. Duk abin da ɗan adam ka iya samu a rayuwarsa ya amfani da shi, Allah ne kaɗai yake bayarwa. Aƙida ne wannan. Kuma shine Allah wanda yake alladhi la ilaha illa huwa, kuma shine rabbul arsh, ubangijin al'arshi mai girman gaske, ko dai al'arshin mai girma ko kuma shi Allah ɗin mai girma. Alladhi laysa fil makhluqati a'zamu minhu, a duk cikin halittu babu wanda ya kai Allah girma, komai bai kai Allah girma ba, ba abinda za a kwatanta girmansa da na Allah babu shi. To, tsuntsun alhuda-huda ya gama ba da jawabinsa, kuma har ma da awaye, dan shi ya ƙarisa ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Annabi Sulaiman ya ce to kakku yadda ku kashe shi, ku ƙyale shi, ya zo da jawabi ƙwarai da gaske. Kuma ba don komai ba saboda ai ya zo da hujja. Daman ya ce aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja mai mabayyaniya. To kaga ai da jawaban nan da yayi ai ya ba da jawabi, ya zo da jawabi mai girma. Zai ce to kar a yadda aka kashe shi. Ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana kashe wasu dabbobi guda huɗu shi ma a shari'arsa: tururuwa, zuma, tsuntsun huda-huda da shirwa. Duka annabi ya ce kar a kashe su. Kaga alhuda-huda shi ma ya samu shiga kenan, hadisin Imam Abu Dawud. To Annabi Sulaiman ya fara magana ya ce qala sananzuru, za mu duba a sadaqta, gaskiya kake faɗa, am kunta min alkadibina, ko kana cikin masu yin ƙarya. Allah yana ba da labari dangane da abin da Annabi Sulaiman ya faɗa da kuma amsar da ya ba wa shi wannan tsuntsu, da kuma abin da shi tsuntsu ya faɗa dangane da wannan basarakiya Bilqisu. A sadaqta fi ikhbarika hada, kai tsuntsun huda-huda labarin da ka bayar ɗin nan gaskiya ne? Fi ikhbarika hada, wannan labarin gaskiya ne ko ku kana cikin maƙaryata dan ka kuɓuta daga yanka, ka kuɓuta daga azabar ne shirya da abin da ya faru, Annabi Suleiman ya rubuta takarda zuwa Bilqis da ita da mutanenta, ya ba wa wannan tsuntsu na huda-huda, Ya ce ɗauki ka tafi da shi, ya makale shi a fuka-fukinsa. Kamar dama yadda shi ne al'adar tsuntsu, in zai ɗauke wani abu, ko dai ya ɗauke shi da ƙafa, ya riƙe da ƙafa, ko kuma ya makale shi a fuka-fukin shi. Wasu tsuntsayen haka suke. Ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai da ya tsaya a birnin Saba, kuma a fadar basarakiya Bilkisu. Jama'a, dangane da tsuntsu, bincike ya tabbatar yanzu a duniya tsuntsu yana iya yawo ya zagaye duniya. Akwai tsuntsun da Allah ya yi shi shekaru yake yana tafiya a hanya, ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya. In ya je ƙasa kaza ya zauna, ya ci abinci, ya huta, inda nisan kwanan sai ƙara gaba. Tsuntsu yana iya yin ƙaura daga farkon duniya zuwa ƙarshenta. Haka Allah ya yi su, amma kala-kala ne. Wani tsuntsun yana iya rayuwa a iya ƙasar da Allah ya yi shi, a nan yake, baya iya zuwa ina. Wani tsuntsun kuma yana iya yawo duk Afirka sai zagaya ta. To ai a sama yake yawo, bai da biza, ba ruwansa da boda. To wata halitta ce mai zaman kanta. Shi sa ka ga Allah ya ƙaddara Annabi Suleiman ya yi mu'amala da wannan tsuntsu, ya aike shi, ya tura shi, kuma ya je kai mai saƙon. Da ya je sai ya nemi ina ita Bilkisun take zama a ɓoye, inda take yin halwa, makanun takhli fiha bi nafsiha. Ya ganta tana zaune ita kaɗai, sai ya je ya wulla mata takardar da Annabi Suleiman ya bashi, sai kuma ya koma gefe ta bakin wani windo sai ya zauna shi tsuntsun a gabanta, yana kallonta, yana jiran ya ga me za ta yi da takardar. Ita kuma ikon Allah, tana kallon wannan tsuntsu ya jefa takarda, ya kuma koma gefe ya zauna. Ta ce to, sai jikinta ya bata. To wannan me ya kawo? Sai ta je ta ɗauki takarda. Bayan ta ruɗe, ta shiga damuwa, ta ɗauka ma watakila wani abun ne zai same ta. Sai ta je ta buɗe takarda, sai ta ga tambarin da hatimin Annabi Suleiman. Tana buɗewa sai ta ga an ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Yanda al'amari yake, wannan takarda wasiƙa ce daga Suleiman, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai aka fara. Allah ta'alu alayya, kada ku yi min girman kai, kada ku nuna isa, kada ku nuna ku maɗaukaka ne, ke Bilkisu da mutanenki. Wa tuni muslimina, kawai da ke da mutanenki ku zo wajena kuna musulmi masu miƙa wuya. Ku ga wata wasiƙa malam, ba dogon turanci da labari a ciki, direct kawai, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Second sentence din shine Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina, hadha wa salam. An gama. Ta yi shiru. Sai ta je ta haɗa rundunarta, sarakunanta, hakimanta, waziranta da manyan garinta, kubara'u daulatiha wa mamlakatiha. Me ta ce musu alarama?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Shi asali Annabi Suleiman da ya bashi takarda magana ya masa da bakin shi, shi Annabi Suleiman. Kuma Allah ya kaddara shi tsuntsun yana jin maganar mutane. Kuma wannan ba wani abu ne baƙo ba, a cikin tsuntsaye akwai wanda ake musu training ai. Ana ba su umarni, dabbobi ma ana musu training ai suna ji, kare ma yana jin maganar mutum. Yanzu mai kare in ya zo zai kira kare sai ya sa mai suna, kuma in ya kira shi zai juyo. Bijimi ma haka da ake kiwo da shi ko ake huɗa da shi, ana masa tsawa yana ji. In an ce ba za ka bari ba sai kaga ya bari. Ci gaba mana. Wani manomi ya ce hauka kake yi, kwana za mu yi a nan, ka ci gaba da aiki na ce ma. Sai kaga sai bijimin ya ƙara tafiya kuma yana tsauri. Yau da gobe ana musu magana dabbobin suna ji. Da haka shi ma ya bashi umarni ya ce izhab bi kitabi hada, tafi da wannan takarda abin rubutu nawa, fa alqihi ilaihim, ka wulla shi ka jefa shi zuwa gare su. Yana nufin da Bilkisu da 'yan fadanta. Summa tawalla anhum, ka juyo ka rabu da su, fanzur ka duba ma za yarji'una, me za su dawo da shi, wani labari za su faɗa, kuma me amsar da za su bayar. Nana Bilkisu ta je ta haɗa waɗannan manyan mutane da na gaya muku. Abinda ta faɗa musu ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan mutane. In an ce almala'u ana nufin manya-manyan mutane. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni fa an jefo mini wani littafi mai karamci babba. Wato tace littafi ne babba mai karamci saboda ta ga tsuntsu ne ya kawo shi, kuma yanda tsuntsun ne ya kawo shi gaskiya akwai wani tsari na daban. Tsuntsun kuma da ya ajiye shi ya tafi yana mai ladabi ya koma gefe. Ta ce wannan al'amari ne gaskiya ba wani wanda zai iya in ba daga Allah ba. Ta ce ga abin da yake cikin takardar, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Daga nan yan fadar ta suka ce ranke daɗe, wannan fa takarda daga annabi ne, wannan maganar ba ta magana kowa ba ne, ba wani mai mulki ko wani sarki irinki da zai wannan maganar, gaskiya annabi ne, kuma muna jin labarinsa, Annabi Suleiman ne shi ya aiko miki da wannan takarda, kuma yana buƙatar lalle ki tattara ki tafi ki musulunta ki zama musulma. Innahu min nabiyillahi Suleiman. Tace suka ce mata kuma gaskiya ba mu iya sama ya faɗa da shi ba. Malam kaji take suka gaya mata ba mu isa mu yi faɗa da shi ba. Wannan littafi, wannan takarda akwai balaga, akwai taƙaita zance, akwai fasaha, kuma ya isar da saƙo bi aisari ibara da gajeren sentence wa sanya. Malamai suka ce duk duniya ba a taɓa rubuta Bismillahir rahmanir rahim a takarda ba sai Annabi Sulaiman shi ya fara. Duk duniya ba wani ɗan adam da ya taɓa fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim a jikin takarda wasiƙa dai sai Annabi Sulaiman shi kaɗai ya fara yi. Cewa da ya Allah ta'alu alayhi, Imam Qatada ya ce Allah tajabbaru alayhi, kar ku yadda ku mun girman kai. Wato ni musulmi na Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce la tamtani'u wa la tatakabbaru alayya. Sulaiman ya ce kar ku yadda ku ki, kar fa ku mun girman kai, saboda zai iya yaƙar su. Mutumin da yake da aljanu a hannunsa, yake da dabbobi, ko zakuna aka turo mata, ai ta gamu da aiki. Yace to ku zo mun kuna masu tauhidi, kuna masu ikhlasi, muwahhidina mukhlisina ta'iina, masu yin da'a, masu miƙa wuya, babu gudu babu ja da baya. To Allah ramma me faru?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا. أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Yayin da ta karanta musu wasiƙar Annabi Suleiman, sai ta nemi shawara. Ta ga abin da ya same ta, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku waɗannan manyan mutane, aftuni, ku bani fatawa, ku bani labari, fi amri, a cikin lamarin nan nawa, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ni fa ban kasance zan yanke wani al'amari ba sai kun shaida, ba zan iya yin abu da ka ba sai kun halatta, sai kun bani shawara. Qalu, sai suka ce da ita, nahnu ulu quwwa, ai mu muna da ƙarfi, wa ulu ba'sin shadid, kuma mun iya yaƙi. Wato sun nuna mata cewa su suna da yawa, su ma suna da adadi da yawa, kuma suna da ƙarfi. Amma dai ki duba lamarin Annabi Sulaiman sun shi ƙarfi dai muna da iya namu, kuma mun iya yaƙi. Sun mafawwadu ilaiha ba da zalika al'amra, suka ce amma al'amari yana hannun kiran ke daɗe, sai abin da ke gani. Daman shi sarki in yayi magana an shiru ake, sai a ce to ranka ya daɗe, sai dai a duba dai a gani ya za a yi. Wal amru ilaiki, al'amari yana gare ki, fanzuri, ki duba, ma za ta amurin, menene za ki umarni da shi ranke daɗe, duk abin da kika ce shi za a yi. Mu ba za mu iya saba umarninki ba. Idan kin ce ga abin da za mu yi, to za mu je mu yi. In kin ce mu yaƙe shi ɗin, fama lana aqatun anhu, ba yanda za mu yi, sai mu je mu yaƙe shi. Amma dai murifi na ra'ayinki, ki duba mana, ki ba mu umarnin ra'ayinki, namtasiluhu wa nuti'uhu, za mu yi umarni, za mu bi umarni kuma za mu yi da'a. Malamai suka ce wannan shine abin da ya kamata mabiya su zamanto a ƙarƙashin shugabansu. Duk wanda yake shugabanka ne, sarkinka ne, gwamnanka ne, shugaban ƙasanka ne, jagoranka ne, to in ya ba da umarni, in ba sabon Allah ba ne, sai a haƙuri a bi. Saboda shi ma zai ba da umarni ne don maslahar al'umma da ci gaban ƙasa da taimakon mutane da yaƙan maɓarnata. To shi yasa za ga shugaba zai ce sojoji su tafi su je su yaƙi a wuri kaza, shi kaɗai ya faɗa kuma dole su bi. Haka tsarin yake dama. Ya ce a'a, ban yadda ba, kar a yi kaza. A matsayinsa na shugaba yana da wannan matsayi, Allah ya bashi. In ya yi kuskure a bashi shawara a ce ga abin da zai. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa fawwadu amrahum ila iljatin tattaribu sadiyaha, falamma qalu laha ma qalu kanat hiya ahzamu ra'ayan minhum wa a'lamu bi amri Sulaiman. Yace sun miƙa lamarin su ga wata mace, mace wadda take da nono a ƙirjinta, ya adilla, ko dai bil qatli aw bil asri, ko a kashe mutum ko a ɗauke shi a matsayin ribatattan yaƙi. Ni ina jin tsoron kada Suleiman ya zo da sojojinsa da rundunoninsa da na aljanu da na mutane, ni ko mutane kaɗai nake da shi, kuma yana da mutane masu yawa da aljanu masu yawa, ya zo gaba ɗaya da ɗan daraja ta da girma na ya ƙwace mulkin ya maida ni ƙasa ko a maida ni ribatacciyar yaƙi. Gaskiya ba zan iya da jayayya da shi ba, duk da na san innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Sai Ubangiji ya ƙarasa ya ce haka dai suke yi.
A wannan ƙaulin wasu malamai suka ce wannan ƙarin zancen Allah ne ya ƙarasa, wasu kuma suka ce ita ce dai ta dai ƙarasa zancenta. To yanzu dai na Bilqisu ta karkata tana neman sulhu kenan. Wannan shine sunnar rayuwa. Ko da Allah zai mai da kai ka zama wani sarki ko jagora ko shugaban wani abu, duk lokacin da wasu suka tunkare ka da faɗa kaga sun fi ƙarfin ka, to ka nemi sulhu. Ko baka ji ba? Duk lokacin da wasu suka zo ka buga ka buga kaga sun fi ƙarfinka, da su zo su yi ta kashe ka da kai da mutanenka, su ribace dukiyarka da arzikinka, su hallaka maka gwamnatinka, su lalata, su shigo su yi maka barna da ta'adi, kurin ka nemi hanya ta sulhu, a san yadda za a yi a daidaita, su ɗan bar ma ɗan abin da za su bar maka, daga baya in kai ƙarfi kuma ka zo ka san yadda za ka yi. Wannan mata adalat ilal musalahati wal muhadanati wal musalamati wal mukhada'ati wal musana'ati. Kawai ta karkata ne a samu sulhu a zauna lafiya kawai, ita bata yadda a yaƙi ba gaskiya. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati. Na'am.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce amma dai bari in gwada su. Bayan ta gaya wa masu 'yan fadanta, yanzu wannan yana nuna cewa duk sarki, duk gwamna ko shugaba, duk wani wanda yake babba wanda isan me yake yi a mulkinsa, to yana shawartar na kusa da shi. Kada mutum ya zo kawai dare ɗaya ya zo ya saki umarni, duk ƙasa ta ce a a a a a a, ka ce kai kuma sai an yi a a. 'Yan fadar ka sun ce yallaɓai ba haka za a yi ba, ka ce kai kuma sai an yi. Kun ga yanzu ra'ayinta ne, amma ta gaya musu ta ce ga abin da za a yi. Ta ce amma bari in gwada su, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ni zan aika musu da kyauta, fa naziratun zan duba bima da me yarji'ul mursaluna, yan aiken da me za su dawo da shi. Abinda take nufi, zan aika wa Sulaimanu bi hadiyatin taliqu bihi, babbar kyauta da ta dace da babban sarki irinsa. In ga yana son duniya ne? In na lura ya karɓa yana son duniya, to zan miƙa masa duniya ya bar ni akan mulki na da jin daɗi na da addini na, ba sai na canja na zo na bi shi ba. Malam ka duba tun da abin da ake kenan. To har yanzu har gobe idan suna so su latsa ka, Allah ka kiyaye, sai a tura maka. Ana kai maka da ka karɓa, an ga rauninka, an ga irin response ɗinka, irin amsar da ka bayar, bima yarji'ul mursalunanka, zance ya ƙare, sai a fara aiki a kanka kawai. Da yawa yanzu siyasar duniya haka ake yi. Idan an bi ta can, an bi ta can, an bi ta can, an ga ka ƙi sarrafuwa, sai a zuba maka dukiya da arziki, a tallata maka romo, a ga yaya za ka amsa ko ba za ka amsa ba. Kuma ina gaya muku wannan gadar ba kowa yin aka shimfiɗa masa ita yake iya tsallake ta ba wallahi. Kuɗi ba, arziki, dukiya, a shimfiɗa maka ita ka tsallake ka batta, ba kowa yake iya yi ba sai wanda Allah ya zaɓa. Ɗan adam kawai abin da zai fara dubawa, me zai ci moriya, me zai more, me zai samu, amma sai manta da abin da zai biyo baya. Ga misalai nan barkace a duniya da yawa, akwai ƙasashen da haka aka siye su wallahi. A musu alƙawarin za a muku kaza, za a muku kaza, amma fa ba za ku aikata kaza ba, za ku aikata kaza ba, za ku aikata kaza ba. Su ba ku, su ba ku, su ba ku, su ba ku, sai kun karɓa, kun karɓa, sannan su kafa muku dokokin da za ku yi ta ƙuntatawa mabiyanku. Yasa wani abun malam za a yi ta ihu, a yi ta ihu, a yi ta ihu, a yi ta ihu, ana ji wallahi ba su isa su canja ba, saboda sun san me suka karɓo. Ai dala ta yi tsada, dala ta yi tsada, ana ta ihu, wayyo Allah an shiga uku, wayyo Allah. To za su iya karya ta ne? An san suwaye masu dalar ai, ta Amerika ce ba. To sai dai talaka ya gama ihunsa, A san dai dabarun da za a yi, amma akwai abin da wallahi ba zai taɓu ba. Ai mutanen nan kafiran nan sun yi ƙarfi a duniya malam. In shugaban ƙasa ka zo ka zama dole sai ka je sun gaya maka ya za ka yi. Kafin a hau sai sun yi detection, sun duba wa za su bawa. Ba za a yi zaɓen ba sai da wakilansu. Ba za a sanar da zaɓe ba sai da wakilansu. In ma ba su zo ba sai a ce a tsaya wakilan kaza da kaza da kaza ba su zo ba. Ƙasar mu ce ba. Amma wallahi sai sun yarda. Har ma za ka ji ana cewa yau ai zaɓen kaza ma Amerika ba ta yarda da shi ba, Ingila ba ta yarda da shi ba. Shikenan kuma ba ta yarda da shi ba, kuma sai a ƙi yarda da shi ɗin. To ka biya hankali, ka nutsu. Ilimi daɗi ne da shi. In mutum ya san shi to komai zai gan shi fayau a fili. In abu ya zo ma to ka san fa ga abin da ake nufi. Kuma duk wanda ya samu dama a hannunsa ya sani cewa za a iya jarrabansa da abin duniya. Ɗan siyasa yake, soja ne, ɗan sanda ne, babban ɗan kasuwa ne, malamin addini ne, limami ne, mai da'awa ne, wallahi ba wanda ya wuce a gwada shi da kuɗi. Kuma da yawa suna rubtawa, wasu kuma suna tsallakewa. To amma kyakkyawan addu'a na mabiya da fatan alkhairi na masoya to yakan tsare mutum, kaga ya samu kariya, sai Allah wato ya sa masa kyamar abun, ko an tallata masa sai ya kyamaci abun, sai ya ƙi yadda. A nan a ƙasarmu Najeriya akwai shugabanninmu da akwai tarihinsu da sun yi rawar gani akan irin wannan abun, har yanzu kuma ba a daina yabansu ba. Bature ya so ya zo ya musu kaza, suka ce ba za a yi ƙasarmu ba. Muna da shi a tarihi, muna da shi a rubuce, wane da wane da wane da wane. Kuma haka suka rayu din cikin izza, ƙasarsu ta rayu cikin izza. Akwai kuma waɗanda an tallata musu kuma sun miƙa wuya boriya, sun karɓa, masifar kuma ta zo ta hau kan mabiya. Akwai abin da ba sai an fare shi a BBC ko America, Voice of America ko a gidan rediyo ba. A yana akwai abin da ko jarida ba a isa a fare shi ba. Haka abin yake. Amma mai ilimi yana ganewa. Amma shi amfanin karanta Ƙur'ani da karanta tarihin magabata yadda suka rayu, musamman a kan mulki, wanda i karanta shi ya fahimce shi to zai buɗe masa kwakwalwarsa ya gane ga yadda fa ake yin abubuwa. Yanzu wannan annabin Allah ne wanda Allah ne yake taimako sa, mu'ayyadun ne min indillahi munabba'un, Allah ne ya sa shi zama annabi. Ka duba matan nan cewa ta yi wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Kuma bari ku ji abin da Annabi Sulaiman din zai faɗa. Malaman tafsiri suke cewa ta haɗa masa kyauta ta kayan alatu irin na masu mulki da sarauta, dukiya, arziki, laftu laftu, raƙuma, abubuwa fa ya wuce yadda kake tsammani, tunaninka ba zai iya ɗauka ba. Ta ce fala'allahu yaqbala dhalika minna wa yakuffa anna. In Sulaimanu mai son abin duniya ne zai karɓa kuma zai ƙyale mu. Kuma wallahi hakan ake malam. Yanzu ko 'yan ta'adda da suke ta'addanci a wasu wurare, ai akwai inda ake ciniki ai. Sanannen abu ne wannan. Ƙaramin mutum ma ya fara ganewa. Kuma wani lokacin suna faɗa su ce biya muka yi, ko a tura a yi hayya hayya a je a kama, sai a ciniki, nawa za ku ba mu, kaza za mu ba, to shikenan kaza shikenan. Ai malam in Allah ya jarrabe ka da shugaba kwaɗayi ka shiga uku. Duk mai mulki, duk shugaban da yake baya tsoron Allah, kuɗi yake neman tarawa, burinsa ya samu kurin, wallahi ba a ci sa'an shugaba ba, an yi asara, kuma zai ta gana wa mutane bala'i da masifa. Shi yasa wallahi da yawa cikin wasu abubuwa da kuke gani a Najeriya nan suna faruwa tun ki su warke, akwai irin wannan abubuwan a ciki. Za a yi ta faɗa a rediyo da kaza ba za a yi kaza ba, amma sai ka ga ana ta yi abubuwa, talakawa da su ne casualties. Kisan kan ba a daina ba, sace-sacen ba a daina ba, bunka wutar ba a daina ba, wane ba a daina ba. Sai ka ga kaskantattu Wanda ba su da ƙarfi a hannunsu sun zama su ne masu ƙarfi a ƙasa. Haka abin yake. Amma ko da wasa gwamnati akwai wanda ya sai faɗa da ita? Sai dai in gwamnati ta lalace. In gwamnati ta lalace kam 'yan daudu ma za su kada ita. In dai ta lalace, ko masu shugabantanta suka lalace, suka zama masu kwaɗayin duniya, masu son abin hannu, masu fifita wata maslaha tasu, ba su tausayin talaka, ba sa tunanin makomar ƙasarsu. To ballantana wanda yake da shiri ko yake da taimako ko daga ƙasar waje, ko yana da ƙaƙƙarfar ƙungiya a ciki, ko yana iya yin kaza, ga sunan abubuwa dai da ba za su faɗu ba. Shi za ku ke ganin abubuwan sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Kuma kullum ake gaya wa talaka, ku rinƙa sanin wa za ku zaɓa. Duk mutumin da kuka ga duniya ce a gabansa, kuɗi kawai yake so, na rantse da Allah asara ne zaɓen shi. Saboda in dai zai samu kuɗi to zai iya sayar da ku gaba ɗaya, ya hallakar da ku gaba ɗaya. Da abubuwa nan muna gani wanda mun fi ƙarfinsu amma sun fi ƙarfinmu. Yanzu duba lafiya, wai ɗan Najeriya kullum yana kan jirgi yana tafiya, yana fita ƙasashen waje wai neman lafiya. Wasu ƙasashen da ake zuwa neman lafiyan fa wallahi mun fi su arziki. Allah ba su fi mu ba, Allah ba su fi mu ba. Amma jiragen mu kullum a cike suke da marasa lafiya. Duk wanda ciwo ya kama shi ya tafi India, ya tafi Misira, ya tafi Saudiya, ya tafi Germany, ya tafi ina ne. Wallahi wani asibitin da suke zuwa ana duba su, mutum ɗaya a jihar mu ɗaya zai iya gina irin su guda 20. Mutum da kanshi zai iya tafiya ya je India, ya je ya sauka a wani asibitin da kuɗin da yake da shi a banki kaɗai ya isa ya gina masa irin wannan asibitin guda 10 da na'urorin da suke ciki da kuɗi. Amma saboda mutuwar zuciya da lalacewa ba zai gina a ƙasarsa ba, sai dai ya hau jirgi ya je ya kai wasu dalolin. Yanzu duba ƙasar Misira, wallahi ƙasar Misira ba ta fi Najeriya ba. Su sun sani Allah mun fi su. Sun zurutun arziki na ƙasa da man fetur da sauran abubuwa, wallahi mun fi su. Amma yanzu gaba ɗaya jiragen su a cike yake da duk marasa lafiya, can muke zuwa mu je mu nemi lafiya. Mu ina namu asibitocin? Mun kashe su, mun kashe su. Da yawa wani asibitin da ɗan Najeriya zai je Indiya ko zai je ina ne a duba shi, wallahi tallahi nake gaya maka, wallahi malam, mutum ɗaya, ba wai gwamnatin mu ba, mutum ɗaya zai iya irin wannan asibitin guda 40. Ba wai fa biyu ko uku ba, 40, 40. To me yake damun ɗan Najeriya? Son zuciya, rashin kishin ƙasa, rashin tsoron Allah da rashin addini. Mu ta ɗiban kuɗi muna kaiwa. Duba yanzu karatu makaranta, duba jami'o'in da muke da su a Najeriya. Amma duk ƙasashenmu nan na Afirka a cike suke da 'yan Najeriya suna fita neman karatu. Akwai 'yan Najeriya a Ghana, ba za su irgu ba. Nan Ghana, mutum ya tsallake universities na Najeriya ya tafi Ghana yana neman digiri. Duba Kwatano, ɗan Najeriya guda nawa zai tsallaka ya tafi Kwatano yana neman? Duka duka ƙasar Benin Kwatano nawa take, ƙwaya nawa take in ka haɗa ta Najeriya? Amma barkatai 'yan Najeriya suna can suna neman digiri. Duba Chadi, barkace. Duba Kamaru, duk ƙasashen nan na Afirka ba inda ɗan Najeriya baya zuwa ya je nemo digiri. Amma duba daji da Allah ya ba mu, duba fili, duba 'yan boko masu turanci da Allah ya ba mu. Ba wani mai ilimi da Allah bai ba mu a Najeriya malam. Duba kuɗi da muke da shi gwamnatocinmu malam. Duba hanyar arziki, noma kaɗai in gwamnati ta riƙe aka inganta noma ya isa ya riƙe in ƙasar gaba ɗaya mu taimake wasu. Amma yanzu da wahala ka ga wani ɗan wata ƙasa a Afirka ya shigo Najeriya wai yana neman karatu, da wahala. Ilimin ya lalace, mun kashe ilimi. Kuma daman daga cikin hanyar mutuwar ƙasa da lalacewar ƙasa shine kashe ilimi. Ya kamata mabiya talakawa su tsaya su yi tunani, kuma 'yan bokonmu da masu ilimin cikinmu ya kamata su yi tunani. Dole gwamnati ta ba da kyakkyawan kulawa akan harkar ilimi da karatu. Amma tun lokacin da aka susutar da harkar ilimi, ƙasar ta lalace.
Ilimi shine abin da zaka ba wa ɗan ƙasa ko baka ba shi kuɗi ba, zai iya rayuwa a ko'ina. Mai ilimi duk duniya ba inda ba zai iya rayuwa ba, kuma da ilimi zai iya ƙirƙirar abubuwa na ci gaba a ƙasarsa. To yayin da jami'a ta mutu, karatu ilalace, makarantun firamare suka mutu suka lalace, sun zama kufai, sun zama wurin zubar da bola a wani wurin. Yara 'yan makarantar boko yadda kaga almajirai haka za gansu a wasu wurare. Ba uniform ɗin kirki, ba malamin shi kansa in ka gan shi kamar daga kabari ya fito. Wallahi malam, da gangan kuma haka yi wannan. An wayi gari makaranta mai daraja ita ce makarantar kuɗi. Haka abin yake yi. Haka wanda bai da kuɗi nan gaba ba zai karatu ba. To karatun jami'ar ma nan gaba za a wayi gari wallahi ɗan talaka bai isa shiga yi ba. Hanyar lalacewa kuma ta zo wa ƙasa kenan. Haka cikin taimakon da shugabanni 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba ya kamata su yi wa talaka shine su inganta masa ilimi. Yanzu wannan yunwar da ake fama da ita da tsadar kayan abinci da ake fama da shi, wallahi Allah tabaraka ta'ala ya mana komai. Noma kawai. Yanzu nan a jihar Gombe muke. Dan girman Allah yanzu mutanen jihar Gombe suna iya nome dajin Gombe gaba ɗaya? To me a ciki? Ai je ai ta tona dam dam a cikin daji, ai ta jan koguna da ruwan da muke da shi a banza, ruwa shekara ina gudu, kogin kaza kogin kaza, a ja shi a tuttura shi cikin daji, a yi dam dam, a yayyanka gonaki, a kawo injina kayan noma da motoci na noma, a ba wa mutane taki. Kar ku ba su aiki a Abuja, kar ku ba su a Lagos, kar ku ba su aikin kamfani kaza, ku ce ku shiga daji ku je ku yi noma. Na rantse da Allah sai mun ciyar da Afirka gaba ɗaya, za mu ba ta abinci ta ci. In na ga dama ma ba Afirka ba, zan ce duk duniya sai an buƙaci abincin da muke noma a Najeriya. Amma ga ruwa muna da shi a banza, ga daji a banza, daji na iska, ka hau mota kai awa 2 kana rusa gudu duk a cikin daji, ciyawa koriya shar, amma ba masu noma. Wai kuma wai a zo ana cewa wai yunwa ake yi. Ga mutane a gari malam kamar Yajuju da Majuju, an cunkusa an haɗu. A buɗe mana dam kawai za a yi na ruwa, dam irrigation, a gyara, a fitar da ruwa, a yi fasin ɗinsa can noman rani, su yi shinkafa, su yi alkama, su yi dawa, su yi gero, su yi masara, abinci ya cika gari. A zo kasuwar abinci kaga ta cika da kayan abinci. A yi ta kiwo, a saki dabbobi su shiga daji, a yi ta kiwo. Aba malam, ba wani wanda zai daga kansa akan wani wai dan siyasa wai bai zo ya bashi kuɗi ba. To ai kana da rufin asirinka, tunda kana da abinci ina ruwanka? To an talantar da mu, an yunwatar da mu. Na gaya muku wata shekara muna karatu, wani ɗan China ne wallahi ya zo nan ƙasar. Wani ɗalibi na ne, ɗan kasuwa ne, ya ɗauko shi daga Kano, ya ce bari ya kai shi Maiduguri su ɗan zagaya su ga ƙasar. Ɗan China malam ba sai fara kuka a mota ba. Kuka! Bawan Allah ya ce ya aka yi watin? Ya ce dama haka Najeriya take? Ya ce ƙwarai. Ya ce me yasa ka kuka? Ya ce na ga arziki, na ga kuɗi, na ga dukiya. Ya ce yanzu duk wannan dajin ba ku amfani da shi? Ga daji, ga wurin kiwo, ga ya ce sai ga ruwa a kwance a banza, ko gona ɗaya babu a gefen ruwan. Ya ce mu ba haka muke a China ba. Ya ce ni da ɗan Najeriya ne da na yi kuɗi. To ina so ku gane, kun ga ruwa Allah ya bamu. Kaji ɗaya? Ƙasa Allah ya bamu, kai ƙasar ma akwai wacce Allah ya bamu ko taki ba za a sa ba. Ga jihar Taraba nan kusa da mu ne. Ga jihar Taraba. A jihar Taraba akwai dajika iya ganin ka, har yanzu gwamnatin Taraba bata isa ta faɗi iya yawan dajin da ake da shi da ba a noma shi ba. Billahi azimu ko taki ba za ka sa ba. Masara kawai za ka shuka, ka yi feshi, ka girbi kayanka, tireloli za ka ɗauka. Amma waye a cikin dajin? Talaka ne. Bai da maganin feshin da zai fesa. Bai da shi. Bai da transport. Hanya yanzu in kace zaka je jihar Taraba, ji zaka yi kamar mutuwa zaka yi. Ba hanya.
Na bi hanyar na gani, na ce yanzu kaga yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi ta inganta kasuwanci a wannan ɓangaren. A gyara hanyar nan ta Taraba daga Kano zuwa Gombe zuwa Yola zuwa Taraba. At least kawai manyan motoci su rinka zuwa suna ɗiban kaya suna kaiwa Kano, suna kaiwa Gombe, suna kaza. An raya transport, a taimaki manoman nan su yi noma. Shanu malam, in kaga shanu abin zai baka sha'awa. Ko taki wani gurin ba za ka sa ba, amma ba a amfani da shi. Shi yasa ana so a samu mulki mai inganci. Mai mulki ya kamata ya zama mai zurfin tunani. Mun sha gaya muku 'yan siyasa, ba abin da muke buƙata ku tarba kuɗi, ku tarba kuɗi ba. Tunani, tunani, yaya zan yi na inganta noma a jihata? Mutum ya sayi injin ban ruwa guda 1000, ya nemo wata kwangila daga federal government, a ja ruwa a kai daji, a kai wa mutanen ƙauye, a ce gashi an ba ku bashi ba ruwa, inji ne na noman rani guda 1000, ga daji nan kuje, ga bashin taki nan kuje, in kun noma mu ba ku low price. Ka sha mamaki, duk inda muka shekara 5 muna wannan, wallahi sai mun kori yunwa. Malam, kamar sai ta nemi abinci a wajenmu, Niger sai ta nemi abinci a wajenmu, Ghana sai ta nemi abinci a wajenmu, Chad sai ta nemi abinci a wajenmu, wallahi har America sai ta nemi abinci a wajenmu. Ƙasa dai ta noma, kafin ka ga ƙasar da Allah ya mata arzikin ƙasar noma da ruwa irin Najeriya, za ka sha mamaki. Allah iya son Najeriya da gaske, amma Najeriya tana cikin halin ƙaƙani kai. Ina kira ga talakawa, kun ga yadda yanayin nan yanzu, wallahi kowa ya koma asalinsa, mu koma gona. At least mu je mu yi noma, mu fi ƙarfin abin da za mu ci kawai. Kada kowa ya makale ya ce sai ya ga kuɗi ya zo masa haka. Koma gona, ka je ka yi noma, at least ka noma masarar da za ka iya ci a rumbunka, a store ɗinka. At least ka noma waken da za a rinka maka shinkafa da wake a tsawon shekara, za ka samu sauƙin rayuwa. Amma duk mun zo mun haɗu a gari, mun zauna mun miƙe ƙafa, muna jiran a kawo mana kuɗi. A'a, akwai damuwa. Shi yasa ɓarayi suka yi yawa a cikin mu, 'yan ta'adda suka yi yawa a cikin mu, ci ma zaune suka yi yawa a cikin mu. Ba mu da ƙirƙirar kasuwanci, ba mu da ƙirƙirar noma, ba mu da ƙirƙirar kaza da sauransu. Ga dabbobi Allah ya ba mu, amma ina? Wani ɗalibi yake gaya mai, ya ce malam, yanzu kaga a kudu ba su da dabbobi irin namu, amma sun waye nan kudu. Yace wallahi malam, gona suke samu su gyara, sai mutum ya yi gona ɗaya, gidan gona, sai zuba akuya, akuya kaɗai wajen guda miliyan 10, akuya, ƙwayar akuya miliyan 10. Kuma a hankali ku bincika ku ga, za ku ga awaki sun ɗan yi kaɗan, sai ‘yan mirit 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 za ka gani. Me hikimar noman akuya? Ka je ka tambayi 'yan agric su gaya maka. A cikin farming, noma na kiwon akuya daban ne. Ita akuya in ta zo haihuwa, guda nawa take haihuwa? Biyu, uku, huɗu, biyar ma tana iya haifa. Sannan kuma ba sau ɗaya take haihuwa ba yi. Eh, sau biyu take haihuwa. Ita namanta ba nama ba ne? To sai suke zuwa sai su yi gonan awaki da tamaru, su shuka amfani, ciyawa. Akwai ciyawa da kawai ba girbe ta ake ba, kawai ciyawa ce don dabbobi kawai, sai a shuka. Wannan har ƙasashen Laraba ana yi. Gona ce kilomita 40 gaba ɗaya za a shuke ta kawai, a yi mata feshi, ciyawar ta fito koriya car. Shekara guda dabbobin za su yi suna ci, ba sai ka sa musu dusa ba. Ɓangare ne na noman zamani. Idan suka shiga suka yi, suka ci, suka ci, kun san abin da ake yi? To sai a bari sai su yi kashi. Idan suka yi kashi, in ciyawar ta bushe, sai a zo a bunka mai wuta, ya zama taki. Sai kuma a zo a murɗa shi, a juya, sai a shuka wani abu na amfani, ba sai an zuba takin bature ba. Sai a ɗebe su, a yi transferring ɗinsu, sai a je a kawo musu kara. Ka san kara ko? Yanzu an daina ƙona kara. Karan masara, karan dawa, akwai injin da yake niƙa shi a mayar da shi dusa, a haɗa shi da ina totuwar masara. An daina zubar da ita, da ƙona ta muke yi. Yanzu niƙa ta ake ta zama gari. Kara a niƙa shi ya zama gari. Wallahi aka kwaɓa shi, aka sa shi a buhu, ya zama abincin shanu, ya zama abincin awaki. Duk ba mu san da waɗannan ba. Kaga ashe kiwon ba sai ka sai dusa ba wani lokacin.
Kana da abin da zaka bayar, gonarka ita za ta baka abin da zaka ciyar da dabbobin, su tatsi nono, su samu nama, su ta kamfanoni na yin nama suna packaging, sai kuma su dawo mana da shi ana sayar mana shi a manya-manyan mall mall da store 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 ɗinmu. 'Yan arewa ku farka, 'yan Najeriya ku farka, kada mu bari talauci ya kashe mu gaskiya. Muna da damammaki, Allah ya sa mu dace. Da haka na Bilkisu ta ga ba za ta iya faɗa da ƙarfin mulkin Suleiman ba. Ta ce bari in tura masa, in ya karɓa to zai ƙyale mu. Aw yadriba alaina harajan, ko kuma ma mu nemi ya ɗora mana haraji, nahmiluhu ilaihi fi kulli amin, kowace shekara za mu kai masa. Wannan matar malam tana da basira, ba ta so a ƙwace mata gwamnatinta, ba ta so a raba ta da mulkinta. Da haka ta yadda in ma kuɗi za ta rinka turawa waccar ƙasar ta Sulaimanu, ta yadda ta tura. Ya ce mu kuma, ta ce wa naltazima lahu bi zalika, za mu yi alkawari, za mu cika masa alkawari. Kamar lokacin da manzo Allah ya zo Khaibar zai kori Yahudawa bayan an yaƙe su shekara ta 7, sai suka ce da shi, ya Rasulullahi, muna son ka taimaka mana tun da garin ya zama naka, ka bar mu mu zauna a garin, za mu noma maka amfanin gona, idan an zo sai a raba biyu, ka ɗebi rabi ka kai Madina, rabi mu kuma ka bar mana. Kaga wannan sulhu ne, da su tashi a kore su gaba ɗaya. Kuma duk duniya haka ake yin sulhu malam, da ai ta faɗa, ai ta zubar da jini, ai ta kashe-kashe, to gwanda a zo ai sulhu, kai ɗauki kaza, ni in ɗauki kaza. Annabi ya yadda, suka yi ta yi, ta ce mu ma haka muke so ya ƙyale mu, wa yatruk qitalana wa muharabatana, kada ya yage mu. Imamu Qatada yake cewa ma kana a aqalaha fi islamiha wa shirkiha. Kai wannan mata akwai hankali, lokacin tana cikin shirka akwai hankali, kuma bayan ta musulunta ma ta yi hankali. Lallai ashe ta gane cewa kyauta tana da tasiri a zuciyar mutum. Ashe idan kana so ka mallake mutum zaka rinka bashi kyauta. Ka san da wannan? Duk mutumin da ya fi ƙarfinka, duk mutumin da kake so ka jawo shi kusa da kai, duk mutumin da kake so ku ƙulla alaƙa ta mutunci da shi, to ka rinka tura masa kyauta. Ka ji ko? Haka abin yake. Ai rowa ba ta yi ba malam, rowa da riƙewa bai yi ba. Kuma annabi ya faɗa mana a hadisi, tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta sai ku samu soyayya tsakaninku. Wannan mata Bilkisu, cikin hikimar da za mu ɗauka a wannan kisar, ta gane cewa in ta ɗauki kyauta ta kai wa Annabi Suleiman, to ai in mutum ya baka, ka bashi kyauta ya karɓa, to zai so ka, zai ƙaunace ka. Idan ya so ka ya ƙaunace kuma in ka miƙa masa buƙata talab, ka ce ga abin da kake so, zai ce da abubuwa. Amma ka zama kinko, ka riƙe gola kullum a magana ka bayarwa. Ina ka bayar, ka bayar. Wallahi malam, ko uba ne a gida, ka san uban da ya fi daraja aka fi son sa a gida, mai saki, mai bayarwa. Duk uban da yake mai riƙewa ne sai shegen faɗa kullum, baka da aiki sai faɗa, baka bayarwa. Sai za su kai shi sai faɗa, wallahi tallahi. Amma mai bayarwa sai a ce baba yau ya zo ya mana welfare, to ka zama mai welfare. To amma Annabi Suleiman shi kuma ai ya fita, shi kuma ya san me yake nufi. Allah rama rufe mana me ya ce.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Yayin da kyautar nan ta zo wajen Annabi Suleiman, ba sai na yi bayani akan kyautar ba, laftu laftu na raƙuma da kayayyakin arziki, riguna, zinare zinare, azurfa, kayan abinci, dukiya, kuɗi, abubuwa fa. Da yake mai mulki ce tana da kuɗi, ta ce bari mu gwada shi. To ga dukiya ta zo wajen Annabi Suleiman. Da yawa cikin malaman tafsiri cikin salaf sun yi bayani cewa lalle ta tura masa ba'asat ilaihi hadiyatan hadiyya bi hadiyatin azima, zinari ne, jauhari ne, lu'ulu'i ne. Ina wallahi malam, da aka kawo wannan kayan kyauta, ko budewa Annabi Sulaiman bai yi ba, ya buɗe ya gama me ke ciki, wallahi bai buɗe ba.
Lam yanzur ila ma ja'u bihi bil kulliyati wala atana bihi, ko lura ko damuwa yayi. Ana kawowa aka ce gashi daga Nana Bilkisu basaraukiya, sai ya kau da kai, ran sai ya ɓaci, ya ce atumidunani bi malin, ni za ku yaudara, ni za ku ce za ku karfafe ni ku bani madadi, ni za ku kawo wa dukiya ni, atusani'unani bi malin li atrukakum, dan in ƙyale ku ala shirkikum wa mulkikum, in ƙyale ki ke Bilkisu akan shirkanki da mulkinki, ni za ki ba dukiya ki saye ni, ni za ki ba dukiya ki karfafe ni, ki bani wani abu. Fama atani Allah, ya ce abin da Allah ya bani khairun mimma atakum, wallahi abin da Allah ya baku. Dukiyar me? Ana magana tauhidi, ana magana ki zo ki zama musulma, ana magana ki daina bautar rana, ana magana ki zo ki kaza. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya bani ya baku. Wannan ake so malam mutum yayi alfahari da abin da Ubangiji ya bashi. Allah ya baka imani, Allah ya baka wadata, Allah ya baka rufin asiri, dan me zaka wulaƙanta kanka? Kai da Allah ya maka kaza, ka zo ka ja kanka a ƙar, ka tozartar da kanka, ka wulaƙanta kanka, bai yi ba. Ya kama fada. Alladhi a'tani Allahu min al-mulki wal mali wal junud, ya ce abin da Allah ya bani na mulki da rundunonin sojoji, khairun mimma antum fihi, wallahi ya ke Bilkisu ya fi abin da kike ciki da ke da masu taimaka miki. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, ai ku ne kuke yin ainihin wato alfahari da kyaututtukan da kuke bayarwa. Wattu'af mani ina wala aqbalu minkum illa al-islam aw as-sayf, bazan karɓi kyautar ku ba, ko ku musulunta ko kuma ga takobi akan ku. Sauri.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace bai musu kyautar su, kaji mai mulki malam mai izza. Yace irji ilaihim bi hadiyatihim, koma musu da kyaututtukan su, ba zan karɓa ba. Falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, kuma wallahi sai na zo mata da rundunar fada, rundunar yaƙi bata isa ta yi da su ba. Shine la qibala lahum biha, ay la taqata lahum biqitalihim, sun fi ƙarfinta, bata isa ta yi da su ba, sun gama da ita. Wala nukhrijannahum minha, sai mun kore su, sai mun fidda su daga wannan gari nasu, azillatan, suna kaskante daga wannan gari nasu a tozarce. Wahum sagiruna, shine muhanuna, suna wulakance, mad'uruna, aka mai da kayan kyauta ko ƙwallo ba a taba ba. Yayin da 'yan aiken Nana Bilkisu suka koma mata da kyautarta da kuma saƙon da Annabi Suleiman ya faɗa, ta yi shiru, ta ce na ji abin da ya ci kuma na karɓi abin da ya faɗa. Ta ce ku har haɗa mu tattara mu tafi mu je mu musulunta kawai, mu je mu miƙa wuya. Ta ce zan tafi ina mai girmama Suleiman, ya isa girma tun da ya ƙi karɓan wannan kyauta. To wannan mutumin daga Allah ne, Allah ya turo shi, annabi ne, ba mai mulkin duniya ba ne. Dan da mai mulkin duniya ne, mai son duniya ne, bai isa ya tsallake wannan kyautar da na tara masa ba. Annabi Suleiman ya samu labari ga Bilkisu ta taho, za ta taho. Yayi farin ciki, ya ji daɗi, ya ce wa rundunarsa ku shirya, muna da babbar baƙuwa, za mu tare ta, za mu nuna mata sarauta, za mu nuna mata mulki. Ya ce gadon mulkin nata da take gadara zan sa a ɗauko shi kafin ta ƙari su za ta tarar da shi a fadata. Haba malam, abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.